Kada ku manta ku danna sannan ku danna alamar liking a
Abin da ya faɗa jiya na zo a yi sulhu ne?
To amma ka ɗan gwada zuwa mana ka gani.
Je ka gani. Ai ba da gaske yake ba, ai yaudara ce. Ka san mutum ƙarya da munafunci mai yawa, sai ka ga duk wannan magana tana dukan wannan, wannan tana dukan wannan. Duk wannan hirar da muke, da wacce muke da ku ba, da wacce na yi 1990 waye, duk kada ko ba za ka ji kalma ɗaya ta yi karo da wata ba. Na faɗi wani abu jiya, na zo na faɗi wani abu. Saboda gaskiya, Bature ya ce is constant, kullum a tsaye take. In dai za ka faɗi gaskiya, to ba za ta canza ba. Saboda haka duk wannan abin da ke faɗa kawai yaudara ce. Shine na gaya maka a yi cewar ba zai nemi sulhu ba sai ya zo ran da zai tafi. Kowace rana ce ya yi da na sani, ina ma na yi hand over 29 May. Sai ya zo ya ce na ma Supreme Court ta cire ni. Domin kullum daɗa yi zai kullum. Yanzu abubuwan da ya jiya na farfaɗan maganganu na ƙarya na ƙaharu da abubuwa waɗanda suke.
Your Excellency, shugabanni ai ba a ce suna ƙarya ba.
To da gangan suke ko ba sa ƙarya, zai da gangan suke.
To an yi batun cewa kuma idan ana irin wannan maganganu lokacin da kana mulki, su suka san ka saboda kana da son kanka matuƙa, shi ne ma ya sa irin wannan al'amura suke faruwa. Wasu abubuwan kai ne ka shuka, kuma sai yanzu da ka bar gwamnati kake girbar su.
Su na shuka ai. Ai su na shuka, son kaina ne duk na shuka su. Ga su nan suna ta yaɗu, suna ƙasaita.
A Kano ba sulhu, kamar yadda Madugu Uban Tafiya yake magana, inda yake cewa idan har da gaske ne ana buƙatar a zo a yi sulhu, to ya kamata ba sai ranar da zai hita gari sannan kuma ya dawo ya nuna cewa yana so a zo a yi sulhu ba. Tuni dai Madugu Uban Tafiya yake magana akan cewa tabbat duk lokacin da yake cewa a zo a yi sulhu, to sai ranar da zai bar gari. Ma'ana dai ana kallon cewa abokin hamayyarsa ce yake maida ma irin wannan raddi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai an sani tsakanin shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba a ga maciji, musamman ma tun bayan da aka samu rarrabuwar kawuna a ɓangaren siyasa, inda ɗaya ke jam'iyyar APC da kuma wanda yake jam'iyyar NNPP. Tuni dai da wato Abdullahi Umar Ganduje da shi da wato Madugu Uban Tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da dai tare suke tahiya, amma daga baya aka raba tahiya, kowanne ya kama ɓangarensa. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo a yanzu a siyasar Kano, inda ake kallon cewa sulhu yana da wuya a tsakanin ɓangarorin biyu, inda kowane ɓangare har yanzu ya ƙi yadda ya sauka. Ko dai a da can baya ma Ahmad Bola Tinubu a 'yan kwanakin nan ya hito ya yi kira da cewa ya kamata a kawo ƙarshen tsamin dangantaka da ke faruwa a tsakanin Kwankwaso da shi da Abdullahi Umar Ganduje. To amma sai dai hakan ya ci tura, inda har yanzu kowane ɓangare ya zo da zummar zai yi sulhu, amma kuma yana hantarar wancan ɓangare a sifa kamar dai da wasa, kamar abin da dai ake gina da ingiza mai kan turuwa da wani ɓangaren yake yi ma wani ɓangaren. Ana dai ganin cewa samun fahimtar juna a tsakanin wannan ɓangarori biyu abu ne mai wahala idan aka yi duba da irin yadda kowane ɓangare yake yinƙewa, babu gudu babu ja da baya, kuma ya ƙi yadda a shigo shi. Abin jira a gani musamman ma a wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangaren biyu, shin ko za a samu daidaito ko fahimtar juna? Abin da ake kallo dai musamman ma a wannan lokaci shine ana ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda Tinubu yake cewa ya kamata a kawo ƙarshen tsamin dangantakar da ke faruwa a tsakaninsu ta siyasa. Ana ganin cewa kamar Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo ƙarshen wannan rigingimu. To amma sai dai ana ganin tun magana shi ta farko hakan ta ci tura, domin kuwa daga yin wannan magana an ce dai a zo a yi sulhu, to amma daga nan kuma sai ga maganganu sun ƙara zafi, wanda kuma ya yi mamaki aka yi mamakin irin wa'innan kalamai da kowane ɓangare yake faɗi. A har dai zuwa yanzu ana ta jira dai a ji dakon kowane ɓangare ko kuma a ji sulhun ya bayyana. To amma sai dai aka ji manyan kalamai ne ke fitowa a tsakanin ɓangarorin biyu, inda kowane ɓangare yake ingiza mai kan turuwa, ma'ana yake faɗin kalaman da yake ganin sun yi daidai da kalaman da zai faɗi ma abokin hamayyarsa. Wannan dai ana ganin cewa mutuwar irin wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, musamman ma ana dai ganin cewa an daɗe ana so a sulhunta wannan ɓangarori biyu, amma hakan ta ci tura. To sai dai ana ganin cewa idan har an ci gaba da Tafiya a haka, to lallai tsamin dangantaka a tsakanin ɓangarorin biyu ba abu ba ne wanda za a ce zai wuce a ƙanƙanin lokaci. Abin dai jira a gani shi ne ko Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sabon salon da za a ga cewa an fahimci juna a tsakanin ɓangarorin biyu, an zauna teburin sulhu.